Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Ƙanwata.
Sun ki ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani, kalle ni. Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ki, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya.
Akwai nadama.
Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita ba.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen mommy.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Ƙanwata.
Imrana ba za su zo gidan nan ba.
Ai yadda ne zazzare ne na kuma shaida mishi in bai zo ba ya san zan iya sa da ƙarfin tsiya sai ya sake ta.
Kai dai da yake kawai ka sa magana kuɗi ciki. Da dai ba magana kuɗi ka sa ba, ba da tabbas ɗin za a gar su nan gidan.
Ko miliyan nawa yake so ni ya faɗa zan bashi, burina ya saki min ta kawai.
Allah ya sa ya sake ta.
Wa alaikum
Alaikum salam. Alhamdulillah.
A'a, hoto nan da wannan ki zanna.
Lafiya.
Taso nan ki zanna.
Na kwana ba.
Lafiya.
Asma'u, na ɗauko ki na kawo ki gida har gaban iyayenki ne. Ba don komai ba, don kada su ci gaba da fushi da ke a dalilina. Ina so ki sani cewa tun daga lokacin da muka haɗu da ke har zuwa yau, har muka shaƙu, muka so juna, ba ki taɓa min laifi ba. Kin yi min halacci Asma'u, kin kula da ni, kular da ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ni da ke mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Saboda a wurina kin wuce mata kawai, kin zama wani ɓangare na jikina wanda idan babu ke ban san yadda rayuwata ta kasance ba. Ba na buƙatar komai daga gare ku. Soyayyar da nake wa Asma'u da mutuncinta, babu wani tarin dukiya da ya isa ya saya. Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗayanku. Allah ya baiwa Asma'u miji na gari.
Allah ya baka ilimi. Dwala in ka ji inda ake sa idan akuya kai mun magana zan biya a sa maka.
Ke, ina za ki? Ke, ke! Wannan jibi wannan ta zama kariya. Ta yi sani da iyayen. Kariya ce wannan ne. Wallahi kariya ce. Ji maza. Ba ka ga ta haifar mijin ba? Da mu.
Imran. Haba Imran, bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan dan azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su ɓullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka dawo min da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran.
Asma'u. Asma'u. Na ce ki da in baki da ba na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfani ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai, ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe.
Bani da komai, Ki ni na san ta zamto jikina.
To sai ka zo.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am umma.
Lafiya zai garkuwa?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
Okay. To in ji dai lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya, ko idan na gansu da wannan mutumin ko ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu yana Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komai sai ɓannan rai. Kaɗai take yi, ɓacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika dora kanki damuwa irin
Asma'u, me ya kawo ki gidan nan?
Ruwa ake aure shi ne shigo in baki.
Asma'u, ba na son wasa. Wannan ba zancen wasa ba ne. Ke kan kin sani idan mahaifinki ya samu labarin cewa kin shigo gidan nan, kin san abin da zai biyo baya ko?
Bai kamata na ringa biyan maganar su Abba ba ina.
Asma'u, da Allah ba na son jayayya. Wannan abin da ya faru tsakanina da ke, Allah shi ya hukunta. Da haka ya fi kowa sanin dalilin da ya sa hakan ta kasance tsakanina da ke.
Haka ne.
Don haka idan wani abu kika zo ɗauka, ki shiga ki ɗauka, ki bar gidan nan, kada wani ya ganki.
Na zo ne in girka maka abin da za ka ci. Kawai in koma gida, amma idan zuwa na ɓata maka rai kai haƙuri.
Ba haka ba ne. Shikenan. Ki shiga ki girka da sauri. Amma ki sauri saboda kada wani ya zo ya ganki.
Asama'u! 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 Asama'u!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Oh, Alhaji, Asama'u ce ban ganta ba.
Ya na ganki haka? Tana ina?
Ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Ni na san inda take. Ba ni minti 2.
To. Na shiga uku an fasa aure na.
Na gode sosai Asma'u. Amma kin ɗauki dogon lokaci a gidan nan. Ya kamata a ce kin shirya kin tafi yanzu saboda kada su Umma su gano inda kike.
Kar ka damu ina babu wanda ya sani.
Waye?
Ubanka ne. Uban me kike a nan?
San da zuwa ba.
Ka saurare ni, na shirya maka sai na shirya.
Abba, dan Allah ka yi.
Za ka san da ni kake ji. Za ka san da ni kake ji. Ga ta nan. A can gidan na samu ta. Sha sha sha.
To, yanzu Asma'u, abun kunyar da kike neman ki jawo mu kenan cikin garin nan.
Hajiya, bara ki ji. Daga yau ko ƙofar ɗaki ban lamunce ta sake leƙuwa ba. Idan aka batta ta fice ta bar gida, duk abin da na miki ke kika ji.
To kin ji abin da baban ke ce. Kin ji abin da kika ja ma kanki. Ke kika sani.
Imran, na ji labarin abin da ya faru tsakaninka kai da surkinka Alhaji Sunusi. Inda hali ka ƙyale masa yarsa mana, tunda na ga alamun so yake ga ya raba ku da ita.
Ai Kamisu, zancen da nake maka yanzu, na rabu da yarsa. Tunda na lura cewa yana so ya amfani da wannan daman domin ya ci mu mutunci, kawai sai na sauke mata, yanzu haka tana gidansu.
Hakan da kai yayi daidai, domin wannan mutumin ba shi da kirki. Duk abin da kake buƙata a matsayinmu na makwabtanka za mu iya taimaka ma da addu'ar in Allah ya baka wata matar.
Na gode, Kamisu.
Ai abin da kake so shi muke so.
Haka rayuwa ta. Amin wa alaikum.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki. Nasir da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Gana a nan, Imran.
Ikon Allah, Nasir. Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Karka damu, Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya gaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana, mu je in kai ka gida, ga mota nan, sai mu zauna mu magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka. Don kuwa duk mutumin da aka ce yau gashi ya rasa wani ɓangare na jikinsa, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne, don shi kaɗai ya san abin da yake ji.
Wato Nasir, rasa idanuna ba su tayar min da hankali ba, kamar rasa matata. Idan kana neman wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a rayuwata da na rasa, to Asma'u ce.
Gaskiyar magana, iyayen Asma'u ba su kyauta ba. Ai ko ba su duba komai ba, ya kamata su ga halin da ka shiga.
Ba laifinsu ba ne, Nasir. Larurar da ta same ni ita ta jawo suka raba ni da matata.
Ba komai. Wai ni ko Imran, ka je wani asibiti bayan faruwar wannan abin da ya same ka?
Asibiti guda biyu na je, Nasir. Kuma duka asibitin sun tabbatar min da cewa idanuna ba su taɓa warkewa ba har abada.
Amma Imran, ina ga ya kamata a sake duba wani asibitin. Idan kamar misali Turkey, inda a halin yanzu a can nake karo karatu, suna da manya-manyan asibitoci kuma suna da ƙwararrun likitoci wanda ƙwarewarsu ta fi namu na nan.
A halin da nake ciki yanzu, ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi na Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina.
Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba, yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan barka.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Alhaji, sai ka nuna masa da abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke.
Ka duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi. Idan ka amince, gaban Allah ya kai mu, sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Yallaɓai, miliyan 100?
Hakan wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yallaɓai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode gabaki ɗaya. Allah ya saka. Ba don ku ba na tare zan iya samun wannan. Na gode.
Ka saka, ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi ka fita.
Ko mu je don Allah, sauri muke.
Billahi ne sai ka fita da su fita. Ko tsinke ba za ku fita shi daga gidan nan ba.
Ko mu je don Allah.
Imrana, kai ne nake gani ko mafarki ne?
Ni ne Abba. Me yake faruwa ne da Allah?
Wasu kuɗaɗen banki na ci, na kasa biya, shine yanzu suka mana wulakanci suka kore mu. Ko tsinki ba mu ɗauka ba.
A kore ai ba wulakanci ya kai ma ba. Kuna ɓata mu lokaci. Mu ba ɓata lokaci muka zo yi gidan nan ba. Ku zo ku fita, in ya so in muka rufa gidan ku ƙarasa duk magana da za ku yi a waje.
A dakata da Allah, ku dan dakata. Nawa ne kuke bin su?
Kuɗin mu naira miliyan 70 ne muke bin sa.
To abin da za a yi yanzu, ku yi haƙuri ku ba su su koma cikin gidansu. Ni zan biya ku wannan kuɗin.
Za ka biya? Za ka biya?
Na gode. Allah saka ma da alheri.
Miliyan 70 aka ce fa. Ko dai baka ji da kyau ba ne, malam?
Na ji da kunne na. Don haka ku bani account number, zan tura muku ta internet banking, ba sai an sha wahala ba.
To, za mu jira ka. Ka gama abin da kake. Zo mu ci.
Imran, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ku jira na a waje, in na fito sai mu kammala.
Ashe kana gani?
Alhamdulillah Abba. Allah ya yi hukuncinsa. Dama shine mai saka cuta kuma shi ke ba da maganinta. Alhamdulillah, yanzu ina gani garau fiye da dama.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka yafe mana. Ban zalunce ka. Ba mu kyautata ba ba. Ba mu yarda da kaddara ba. Wannan yarinya ba ta da laifi. Dan Allah ka yi haƙuri ka mai da matarka.
Abin da na yi ba na yi shi ba ne don Asma'u ko kuma kai.
Allah saka da alheri.
Na yi shi ne kawai don Allah. Don ko da Asma'u ba ta gidana, still zan ci gaba da ɗaukan ku a matsayin iyayena.
Dan Allah, dan Annabi ka yafe. Ba laifinta ba ne. Laifinmu ne. Dan Allah ka mai da matarka. Dama idda ta ma bai kare ba.
Imran, tun da nake so da kai shi ne, kai haƙuri ka mai da matarka. Tunda in ka kula su kansu iyayenta sun yi nadamar abin da ya faru.
Tashi Asma'u. Na mai da ke a matsayin matata.
Na ku.
Ba komai ba. Dama zuwa na yanzu in sanar da ku cewa na samu lafiya. Sannan na samu aiki. Da akwai wani estate da gwamnatin tarayya take so ta gina su guda biyu a Abuja. So Allah da ikonsa ne suka zaɓa a matsayin wanda zai zana musu wannan wuri. Abin da na biya ma yanzu na maganin gidan nan, na tsakura ne daga cikin abin da suka biya ni. Na biya yanzu.
Alhamdulillah.
Naka babu damuwa. Ku koma ciki, za mu je mu gama da su.
Ke, ki bi mijinki sau da ƙafa. Idan kika saba mishi Allah ya isa ban yafe miki.
Ba komai Abba.
Na gode.
Ku koma ciki, bari mu gama da su za mu dawo.
Masha Allah.
Ka sa abu yana ɗaure min kai.
Na me fa?
Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin din. Kuma wai yanzu a'a gadin din ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. To shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane zo su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh, to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Tun ranar da muka je gidan Sasmau, gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai so irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ci ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne, na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran ka dai ka bari dare ne raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango. Haba, matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa kowa ya kama gabansa.
amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rakiya. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko? Dama an ce mahaƙurci mawadaci, ko mai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani albishir da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min ina sauraron ki.
Gani,
To ai ni yatsu guda uku na kin ɗaga mu. Me hakan ke nufi?
ina da juna biyu. Mota uku.
A'a, zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa maka gaskiya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Mai hasada. Duk gaskiyar kike jaddada, ni ma da tawa da zan faɗa, da ke na so zan yi lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Allah ya tsine wa shugaban makaranta albarka. Ranar zilli wala zilli. Ranar da ba wanda ya isa ya zille wa Allah.